Obasanjo ya yi iya ƙoƙari ya kimanta gaskiya. Shi a lokacinsa sai ya sassauki abubuwa da yawa, ya nemi ya dawo da Najeriya yadda take kafin lokacin mulkin Gowon. To wannan tana ɗaya daga cikin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasarmu, rashin bin doka da oda ba tare da wani kowane ne ba a mai hukuncin da ya dace.
A gaida shugaba Adamu Dabo da wannan fashin baki. Akwai tambaya ta gaba da nake so ne maka, ita ce, idan ka duba mutane suna ta'allaka waɗannan matsaloli da 'yan Najeriya suka shiga da rashin samun kyakkyawan shugabanci. Rashin samun kyakkyawan shugabanci, tunda duk shugaban da zai je a kuɗi a wajen Turawan yamma, dole sai sun gindaya masa wasu ka'idoji ya bi su, musamman wannan bankin da ake kira International Monetary Fund. Suna ba da kuɗi rance, sannan suna gindaya ka'idoji, dole sai an bi waɗannan. Me yasa shugabanninmu ba za su iya rayuwa ba dole sai sun ciwo wannan rancen, sai sun ciwo bashi? Saboda shi kanshi wannan man fetur da janye tallafin man fetur, ai duk yana cikin dokokin da za a ba su bashi suka karɓo aka saka musu. Dan me yasa ba za su zo mu rungumi noma da sauran abubuwa ba, da man fetur da muke da shi mu riƙa tace shi a gida, mu haƙura da bashin wajen, iya abin da yake hannun mu ci gaba da tattala shi? Me yasa dole sai mun je mun ciwo wannan bashi?
Wato maganar tana da tsawo, ba mu da lokaci ne. Idan ka tsaya ka duba Najeriya, na ce maka an samu 'yancin kai 1960. A 1960 ba mu da matsalar komai, muna da kuɗinmu, muna da tattalin arzikin ƙasa, muna da komai. Waye shugabanta? Tafawa Balewa shine prime minister, Nnamdi Azikiwe shugaban ƙasa. Amma a wannan lokacin gaba ɗaya za ga tattalin arzikin ƙasa kaf Afirka, kai ba ma Afirka ba, in ka shiga nahiyar Turai da yawa mun fi su. Amma me ya faru? Aka sa son zuciya, aka samu waɗansu suka kashe shi. Kaga daga kashe shi Aguiyi Ironsi ya karɓa. Aguiyi Ironsi da ya karɓa, ba mu da matsalar tattalin arzikin ƙasa. Sojoji ne suna amfani da decree suka cire wani abu constitution rules, kawai ga doka ka bi dole. Ana nan shi ma kaga aka raba shi da mulki, wanda ya karɓa shi ne Yakubu Gowon. Shi kuma Yakubu Gowon kaga yana matashi. To daga nan matsalar mu ta fara, muka samu tattalin arzikin ƙasa abundantly, wato mai yawa, muka rasa ma me zami da shi. Ta kai ta kawo, matashi in ya gama makaranta za a sai masa mota, za a bashi kuɗi, za a samar masa gida. Wannan ya sa na ga aka yi ta raba musu wannan Udoji, sai ya zamanto daga nan matsalar mu ta fara. Turawan yamma suka gano cewa to muna da maƙudan tattalin arzikin ƙasa, bari mu shiga waɗannan mutanen. In ka kula, daga nan aka cusa wa Inyamurai wani irin haushi na cewa ai wannan mutumin ɗan arewa ne, ɗan Middle Belt, shi ne yake gina arewa, saboda haka su a raba ƙasa. Shi ma a wannan lokacin aka zo aka tayar da hankali. In ka kula, shi wannan shugaban nasu Inyamurin nan da ake cewa Ojukwu ya tada hankali, yana minister of communication, ya ce shi bai yadda ba, duk yadda za a yi sai a raba ƙasar nan. Aka yi ta tababa, ka tuna sai da aka yi shekara 2 ana wannan yaƙin. Daga ƙarshe a Ghana, Accra, aka je aka sasanta. Daga ƙarshe bayan an sasanta ɗin, aka ƙwace mulki a hannun shi Gowon, aka bawa wato Murtala. Murtala shi ma ya zo sai ya ce to abin da za a yi, shi ya fara ƙirƙiro na abu da ake cewa Structural Adjustment Program, wato kowa ya gyara don a gyara ƙasar nan. To amma me ya faru daga ƙarshe? Su Dinka suka nuna su ba sa son wannan abin da yake yi, sai suka nuna su ba sa son irin wannan abin da yake yi, suka lallaba suka kashe shi. Dinka ana kashe shi, aka ɗauko wani Bayarabe, wato Obasanjo, aka ba shi shugabanci. Shi kuma ya ɗauko ɗan arewa a mataimakinsa. Obasanjo ya yi iya ƙoƙari ya kimanta gaskiya. Shi a lokacinsa sai ya sassauki abubuwa da yawa, ya nemi ya dawo da Najeriya yadda take kafin lokacin mulkin Gowon. Amma me ya faru? Shi kuma mu nan mutanen 'yan arewa su suka dinga ziga mataimakinsa akan ya ƙwace mulki ya karɓe. Wanda ta kai ta kawo, shi kuma ya ce shi zai sauka, zai ba da demokradiyya, amma zai sauka da mataimakinsa, shine Shehu Musa Yar'adua. Kawo kuma hakan ta faru, ya sauka a 1979, aka yi demokradiyya, aka ba Shehu Shagari. Shehu Shagari yana matashi, minista ne lokacin Tafawa Balewa, ya san Najeriya, ya san ya Najeriya take. Ya zo ya karɓi Najeriya tiryan tiryan, yana tafiya da ita lafiya lau a hankali. Amma me ya faru? Sojoji suka nuna su ba sa san yadda yake tafiya. Shi ma kuma daga nan sai Buhari ya karɓe. Buhari yana karɓewa, shi ma kuma kaga ai gaba ɗaya shekara 3 yayi Babangida. To daga lokacin Babangida, Najeriya ta yi wani irin shiga wani irin ha'ulayi, irin ba a taɓa tunanin yadda za ta shiga ba. Ya ƙara jihohi, ya ƙara ma'aikatu, ya yi waɗansu abubuwa da niyyar ci gaba, amma na mai haƙa rijiya, ba mu da kuɗin da za mu biya. Amma ya zamanto gaba ɗaya Abin da kawai ya yi shine shi ya za a yi developing ɗin mutane, ba tattalin arziki ba. Ni a nawa tunanin kenan. Shi ma kuma sai da ya yi shekara 8 yana cikin ta tara, kaga shi ma aka zo ya zo aka matsa masa lamba a san zuciyarsa yana so ya ci gaba. Ya zo ya ɗauko wani Shonekan ya ɗora, kwanansa 82 a na ukun Abacha ya karɓa. Abacha shi kuma kaga shine shugaban ƙasa wanda shi ya fara ajiyewa Najeriya ta